Hab, wato mashi, shine wani haske da ake gani da daddare ya keta sararin samaniya, ya taho da gudu. Wani yakan ɓata a cikin 'yan sakwanni, wani kan yi sakwanni sama da 10, wani ma kuma wani lokacin yakan yi karo da duniya, wanda idan ya faɗo cikin birni ko cikin inda gidaje suke, akan iya samun asara ta dukiya ko kuma asara ta rayuka. To shi wannan meteorite, an ce masa meteorite, shine ainihin wanda ya zo yi karo da duniya. Meteor kuma shine hasken da yake samarwa lokacin da yake sararin samaniya. To menene asalinsa? Me kuma isa yake yin haske? To asalin wannan shine akwai wani wuri a sararin samaniya a cikin farfajiyar rana, wato solar system, tsakanin duniyar Jupiter da kuma duniyar Mars. A nan gurin waɗannan duwatsun suke dubbai dubban miliyoyi suke yawo a cikin tsakankanin falakinsu. To wani lokacin maganaɗisan duniya yakan fusgo su. Idan ya fusgo su, sai su zamana sun bar wannan falakin da suke kewayawa, sun shigo cikin falakin duniya. To idan suka shigo falakin duniya, a hankali a hankali wata rana sai su zo kuma su shigo dab da duniya. In suka shigo dab da duniya, fusgan maganaɗisan duniya yana ƙara ƙarfi a gare su, sai su shigo cikin atmosphere ɗin duniya, wato cikin farfajiyar duniya. Idan suka shigo cikin atmosphere ɗin, suka zo rufin sama wanda ake ce masa ionosphere, to daidai lokacin sai su fara karo da ƙwayoyi na iska haka, molecule ɗin air. To so idan suka rinka karo da shi, saboda tsananin gudun da suke gudun sai yana farawa da kan kilomita 25,000 a cikin awa ɗaya zuwa 160,000 a cikin awa ɗaya. To wannan tsananin gudun sai ya zama suna karo da waɗannan iska ɗin da ƙarfi, sai zama na iska da take farko ba ta iya fita cikin sauri ba, sai ta zama ta samar da abin da ake cewa pressure. Wannan pressure ɗin takan sa zafi, zafin yana iya mai tsananin zafi, yakan iya kaiwa centigrade na temperature zuwa 1650. To wanda shi ne yake saka waye zafi, sai kuma ya kama kyalli, sai ya kama wuta, ya ta kama shi, sai ta zama farkonsa yana cinyewa, yana yin baya. Wannan bayan da yake shine za ga kaman mashi, za ga kaman jela ce take tafiya a cikin sararin samaniya. To wannan shine dalilin da yasa yake yin zafi, wato tsananin gudun da yake da kuma dannar da yake samu da iska, yake danna iska ke tahowa. To sai dai kuma za a gan shi wani lokacin yana kaman yana tafiya ne haka a kewaye. To abin da yake jawo wannan shine tafiyar da duniya take, sai ta zama da kaman curve, kuma duniya da yake a kewaye take kaman ƙwallo, shi sa za a gan shi ya taho kaman ya zaga haka, yana tafiya haka a zagaye. To wannan shine dalilin da yasa ake samun su. To dalilin da yasa asalinsa kuma fa, asalinsa kamar yadda na faɗa shine wannan inda ake samun su, inda Allah ya halicce su. Abin da ake hasashe shine lokacin da Allah ta'ala ya halicci duniya da rana da wata, a lokacin nan da suke mulmulawa, suke gudu, tsananin gudu, to wasu ba su iya curewa ba, sai mana sun zama 'yan ƙanana ƙananan duwatsu suke kewaye tsakanin duniyar Jupiter da kuma duniyar Mars. Wasu kuma ana cewa ɓangare ne na wata da ya tarwatse, sai zamana suna yawo. Wani lokacin yana faruwa idan meteor ɗin ya daki wata. Za ka ga idan ka duba kan wata, duniyar wata, za ka ga akwai ramuka ƙanana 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 wanda wannan meteorite ɗin ya karo da shi. Yana karo da wata ne saboda wata bai da atmosphere. Duniya tana da atmosphere, shi sa muke ganin wannan wuta ɗin. In misali akan duniyar wata mutum yake, to a kowane lokaci zai iya karo, zai iya faɗo masa aka ko faɗo wa jirgin sa. Ina ɗaya daga cikin matsalolin da masu son su tare a wata ma suke tunanin ya za a yi. To wannan ne yake saka ake kamawa. Ita atmosphere ɗinmu ta zama sutura a gare mu, ta zama kariya a gare mu, shi yasa yawancin su suke ƙonewa kafin su zo duniya. Sai manyan-manyan ne suke iya zuwa duniya su karo da duniya, amma 'yan madaidaita da sauransu ba sa iya zuwa duniya, su suke ƙonewa a cikin sararin samaniya. To wannan shine. Kuma ana samun wani lokacin karan ya yawa haka, a rinka ganin su da yawa, taurari kamar taurari. To wannan shine ana ce wannan ne idan duniya ta ratsa, a tafiyar da duniya take a shekara a cikin falkinta, tana keta wani wuri da ake ce masa River of Debris, wato kogin ragowa na waɗannan duwatsun. To idan ta keto nan gurin, sai zama na ta atmosphere ɗin duniya tana karo da waɗannan 'Yan ƙanana ƙananan duwatsun, sai a ringa ganin wuta a sama lokaci lokaci, ko a ringa ganin wannan mashi ɗin ina tahowa lokaci lokaci. To wannan shine ainihin asalin abin da ake kira mashi, wato turanci ake ce masa meteorite. Asalinsa mun faɗa, mun ce ana samun sa ne, Allah ya halicce su suna da yawan gaske, miliyoyi a tsakankanin wannan tsakanin duniyar Jupiter da duniyar Mars. Kowane lokaci idan ko suka karo da juna suka tarwatse, sai ya zama na wasu faɗo cikin falkin duniya, ya zama na tasirin maganaɗisan duniya ya iya fusgo su. Wani lokacin kuma karo da suke da wata, sai zama na sun tarwatse sun shigo cikin maganaɗisan, tasirin maganaɗisan duniya sai ya fusgo su zuwa duniya, sai su taho cikin duniyar mu. Ko mun faɗi dalilin da yasa ake kama wuta. To akwai bambanci tsakanin meteorite, wato mashi, da kuma abin da ake kira tauraruwa mai wutsiya. Insha Allah a wannan na gaba za mu kawo bayanin kuma yadda tauraruwa mai wutsiya take, wanda Hausa suke mata kirari, suke cewa tauraruwa mai wutsiya ganin ki ba alheri ba. Tauraro mai wutsiya shine abin da ake ce masa comet, wanda suke kawo mana ziyara lokaci zuwa lokaci. Wani bayan shekara 10 ake ganin sa, wani sai shekara 60, wani shekara 100 da wani abu sannan ake ƙara ganin sa. To shi ma wannan insha Allah ku tare mu a fitowa ta gaba.